أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna ɗauke ne da wata addu'a mai matuƙar muhimmanci, mai tasiri. Wannan addu'a ana yin ta ne akan kowace irin buƙata. Addu'a ce da aka ruwaito daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Ummul Salma radiyallahu anha. Ya zo cewa Ummu Salma radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah dangane da sunan Allah mai girma, wanda idan aka roƙe shi da wannan suna to yana karɓawa. Don haka sai Annabi ya sanar da ita wannan addu'a ɗin da za mu kawo muku yanzu. Wannan addu'a ana karanta ta ce akan kowace irin buƙata muhimmiya. Idan kana da buƙata a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, za ka karanta wannan addu'a babu adadi, abin da ya sawwaƙa za ka karanta, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah wannan buƙata. Za ka yi ta maimaitawa har lokacin da Allah zai biya maka wannan buƙata ɗin. Kuma wannan addu'a sunan Allah ne mai girma. Ga karatun addu'an kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa as'aluka bismikal a'zam allazi iza du'ita bihi ajabta wa iza su'ilta bihi a'taita, fa inna lakal hamdu la ilaha illa anta mannan, la ilaha illa ant almannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram. Wannan ita ce addu'a wanda bayan ka kammala sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka gaya ma Allah wannan buƙata taka. Mun sani addu'a ita ce makamin mumini, kuma addu'a wata hanya ce da bawa ke samun kusanci da mahaliccinsa. Don haka addu'a idan mun yi, mu yi haƙuri kuma mu dage da yi, tabbas za mu kai ga samun biyan buƙatunmu. Wannan addu'a a taƙaice, bari in kawo ɗan abin da ya sawwaƙa na daga abin da kake cewa. Kana cewa, ya Ubangiji na, ina roƙonka da kyawawan sunayenka wanda na sani daga ciki da ma wanda ban sani ba. Kuma har wa yau Allah, ina roƙonka da sunanka mai girma, wanda idan aka roƙe ka da shi ko aka kira ka da wannan sunan kana amsawa, ma'ana ka biya buƙata. Sannan aka roƙe ka kana bayarwa. Lallai godiya da yabo yana naka ne. Babu wani abun bauta da gaskiya sai kai, mai baiwa wanda ya ƙagi sammai da ƙasa, ma'aboci girma da ɗaukaka. Wannan ita ce fasaran addu'an a taƙaice, a dunƙule, saboda idan kana yi ka san addu'an da kake karanta. Tabbas duk wanda ya riƙe wannan addu'a zai kai ga samun nasara akan buƙatansa. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe ga waɗanda ba su mana subscribe ba, sannan ku sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.